Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Umar, tafiya za ka yi. Bai kamata a ce ka tafi gida da waɗannan ciwukan a jikinka ba. Ya kamata ka yi haƙuri ƙurar talafa. Yanzu ka san ina za ka je ka hau mota? Ka san da wa za ka haɗu? Don Allah Umar, ka haƙura da tafiyan nan don Allah. Don Allah don Annabi Umar, idan kana da wani mummunan hali da kake ɓoye mana, ka yi haƙuri ka faɗa mana don Allah.
Taɓija. Kina nufin baki san ko shi wane ne ba kika kawo shi gidan nan? Dama can soyayyar da kuka daɗe kuna yi ba ku fahimci juna ba ne? Idan ku haka ne za ku ga ba daidai ba daga ke hashi.
Ba haka ba ne mama, akasi aka samu. Don Allah don Annabi mama. Ki yi haƙuri. Ki bani in auri Umar kar in rasa shi. Ba ni da kowa, ban da komai, ke kaɗai nake da shi mama. Ke kike min abin da nake so a duniya. Ko da kowa zai ga abin nan ko ba da kyau, baƙi ne, amma ke za ki min saboda ki faranta. Don Allah mama ki yi haƙuri, kar ki bari in rasa shi. Don Allah.
Umar, ina son in san dalilin zuwanka gidan nan.
Na zo garin nan ne domin in nemi auren Zarina. Na zo garin nan ne domin in nemi amincewarki, ki bani dama in turo magabata na su zo a yi maganan aure. Na biyu kuma ni ba azzalumi ba, ni ba mara gaskiya ba ne. Sannan waɗanda suke nema na ni ban san su ba, ban kuma san me na yi musu ba.
To na ji, har yanzu ina ƙara bincike a kanka. Idan ka yi yunƙurin guduwa zan sa 'yan sanda su kama ka duk inda ka shiga, muna nan tare da kai a cikin gidan nan.
Me kuma kika zo ki gaya min? Tur da wannan masauki naki mai cike da barazanar ɗaukar rai. Na yi da daman shigowa cikin wannan gidan naku a bisa ganganci da kasada.
Don Allah Umar ka yi haƙuri. Ba na kawo ka gidan nan domin in wulaƙanta ka ko in ci mutuncinka ba. Na kawo ka gidan nan ne domin in suturta ka. Don Allah Umar ka yi haƙuri. Wallahi tallahi na kawo ka gidanmu ne domin in mai da kai ɗa a gurin mahaifiyata. Saboda ita ba ta kallon siriki a matsayin siriki, tana kallon siriki a matsayin ɗa ne. Amma don Allah don Annabi ka yi haƙuri.
Na ji, na yarda da wannan maganan a da. Amma yanzu me dalilin naki na gabatar da ni a matsayin saurayinki da kuka daɗe? Alhali ni da ke haɗuwar mota ce kawai.
Na san za ka so ni Umar. Sai dai ka dinga tunanin kamar akwai bambanci a tsakaninmu. Sunan da na yi a Facebook shi ya sa ka sani, amma ba wai don ka san ni a zahiri ba. Umar, ban san zan so ka haka ba. Umar, da wasa na fara son ka. Sai da tafiya ta yi nisa Umar, sannan na gane sama ke zubar da ruwa, ƙasa kuma ya yi tsiro. Don Allah Umar ka yi haƙuri.
Dalili nake so in ji da kika ya sa kika gabatar da ni a matsayin saurayinki wanda kuka daɗe tare. Har kike tunanin a yi mana baiko na shiriri ta tsakanina da ke.
Ka Ka yi haƙuri, ina da dalili na na yin hakan. Amma za ka sani. Ba yanzu zan faɗa maka ba, don Allah kuma ka yi haƙuri.
Hello Umma. Ki haƙuri don Allah, tun da na zo wallahi nake ta ƙoƙarin kiran wayarki na kasa samun ki. Inna lillahi wa inna ilaihi. Amma dai yanzu jikin da sauƙi ko? Umma, ki dai ƙara haƙuri, insha Allah gobe zan dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah! Oyoyo ƙawata!
Na kafura ta. Ni za a ga za a yi ma haka?
Dan Allah ki yi haƙuri ƙawata, na san ban kyauta miki ba, amma mu shiga ciki in yaso sai mu ƙarasa maganganun mu a ciki.
Bai ki kyauta mun ba dai ko dai bai kyauta wa kanki ba. Daman cewa na yi bara in zo in ga abin da ake ta min rufa rufa. Ina angon nake yake in gan shi?
Kin ga mu je daga ciki, in ba ciki muka shiga ba na ga alamar kin zo gidan nan ne ki tsige ni. Mu je.
Ke kin gani fa ba tsige ki na zo na yi ba. Leƙen asiri na zo yi. In ga wanda aka zaɓo shin yayi ko bai yi ba. Idan kuma ba za a nuna min shi ba ne zan shiga da kaina in je in tsigo shi in kawo shi nan wajen.
Eh? Madalla. To bari ki ji in gaya miki. Yanzu maza killace su ake, tattalin su ake, ririta su ake, ana ɓoye su. Idan na ɓoye shi kin gani sai a bar masu kwakwa da leƙe ta window, ko ya kika gani?
Oh. Tunda dai yanzu da ba za a bar ni in gan shi ba, a kai ni in gaida mama to.
Eh to gara ki je ki gaishe da maman dan na san ita kaɗai ce ba za ki iya ƙwace ta ba.
Mama, salamu alaikum, yau dai ga ni na zo. Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya kwana biyu?
Lafiya ƙalau. A'a, da can da Zalila ba ta nan ba kya zuwa mana. Yau da yake kin ji labarin ta zo sai ga ki kika shigo.
Wallahi ba haka ba ne mama, kin san yanayin karatu ne, karatu to ya riƙe na rasa yadda zan yi cire bara in zo yau.
To ya karatun?
Lafiya lau, mun same ku lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ga ruwa na ki sha.
Bari in tashi in shiga ciki.
Ciki za ki shiga mama?
Bari in shiga ciki.
Sai na shigo.
Yaya ko? Ke. Ni fa ba ruwa ya kawo ni gidan nan ba. So nake ya fito ya zo in gan shi, in ga mai hanci ne ko mara hanci ne irin namu.
Kai co, haka kike tunani? To ai ko da kin san na yi, dan wallahi ba zan taba nuna miki shi ba. Ki yi haƙuri ki bari duk ranar da kuka yi aure kuka tattara ni kuka kai ni. In ya so sai ki gan shi, kin ga lokacin na riga na shiga, in ke kin zo na biyu ma ai duk ɗaya ne.
Oh, kin je da nisa ne?
Ah, haka zancen yake.
Oh, ni ba na zo. Amma fa ki sani, na dinga yawo da ke a gari kenan. Ba ki da daman shan ruwa a garin nan.
A'a to menene?
Daban da madashi.
A ruwan ma zai dan kanki.
Mama na wuce.
Ko tsayan ɗauko mayafi sai in raka ki.
A ba shi na gode. Sai fa kin koma mu zan aiki.
Ji uban waje.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam ka shigo.
Ya kamata ki sa wa kanki mafita. Kuma daina tunani da yawa. Ko don gudun kada haka ya haifar miki da matsala.
Yaya Nura kenan, na gode. Amma tunanina ya zama dole matuƙar ina so in samu amsoshin da zan ba 'yan sandan nan a kan binciken da suke yi domin cimma ƙudurinsu da daidaitonsu.
Kamar yaya? Wani ƙuduri hukumar 'yan sanda suke da shi a kanki? Kuma me yasa suke bibiyan ki?
Yaya Nura kenan. Wane ƙuduri suke da shi bacin su ga sun daƙile dukkanin ta'addancin da ke bibiya na? Kai, Allah dai ya tona asirin duk wanda yake da hannu a kisa-kisan nan.
Ya zama dole mu tashi tsaye. Mu zage mu kuma zage dantse. Ko don ganin gafiya bata tsallake tarko ba ta shiga goma.
Ya Nura, Me wannan maganganun naka suke nufi? Ni fa ban gane wannan Hausan ba.
Ina nufin yana da kyau mu ba hukumar 'yan sanda gudunmawa wajen binciken su ko don hankalin ku ya kwanta. Kin san wannan? Kin san amfaninta? Idan kika gaya mana gaskiya, bisa ba mu ingantattun bayanai, za ki tafi. Kwantar da hankalinki, na riga na rufe ƙofa. Ki amince da ni kawai hankalinki ya kwanta. Idan kuma ba haka ba.
Ba zan iya ba wallahi. Wane irin halacci zan nuna ga mutum irinka mai halin ɗan akuya? Gashi ya cika fuskarka. Kullum kana nuna kai mai son Allah ne da manzansa. Amma a gefe guda kana tafka ta'asa. Allah a baki, Fir'auna a zuciya.
Da ma kin haƙura kin ba ni haɗin kai. Don wallahi yau ba mai ceton ki a gidan nan. Dan kin ga kullum ƙofar nan na riga na shirya ma duk wani ƙulli naki. Zan sa wuƙa in yanke igiyar.
Yaya, mene? Tana ki tsaya. Ke, tsadar yayi. Zan fa ɗauke ki da mami. Ki da hankali kanki, ni ma tsoron nake ji.
Umma. Me ke faruwa? Ya na ga hankulan ku a tashi.
Ga ta nan ta zo duk ta firgita ni, ta bani tsoro, ni kaina ma tsoro nake ji wallahi. Na ɗauka ma wani abu ne ya same ta. Menene ne?
Na gani dai tsoro ne naku na mata. Gashi duk na zagaya ban ga komai ba. Na ƙanwata take ne?
Kasan tana nan tana kwance tana bacci kaman kasa, ka san ta da tsinannen bacci kaman kasa. Me ya same ka a goshi? Gashi nan na ga yana jini.
Dan shigowa ne ban sani ma na buge da ƙofa ba. San jini ma yana zuba.
Mu je to a kai ka asibiti.
Bari zuwa da safe Allah ya yarda san dabarar da zan yi.
To gara asibiti, in ma guri ya kama na ɗinki ne a yi maka ɗinki, ina maganan kemis ana kalla fa yadda jini ke zuba.
Me yasa baki sanar da Hajiya ba? Me yasa baki yunƙurin barin gidan ba?
Ranan ban yi bacci ba, haka kazalika shi ma kasa kunnuwa ya yi yana saurare ko zan furta wani abu zuwa safiya.
Asirinmu ya rufu, idan kuma kika yi yunƙurin tone shi, ina mai tabbatar miki da cewa kaza ne za ta tono ƙwan yanka ta. Idan kuma kika yi yunƙurin guduwa, ina mai shaida miki cewa iya gudun barewa ba za ta wuce daji ba, za ta faɗa hannun mafarauci.
Ah, ya Nura, hayaniyar me nake ji ne haka?
Ina mai wannan aikin naku nasiha ne ta rage tsoro ko don ta daina tada mutane hankali. Ke kuma ki rage bacci.
To, ya Nura, idan ban yi bacci ba me zan yi? To makaranta ne idan mun tafi kwata-kwata ba mu da lokaci. Kaga ya Nura, dole in yi bacci. Ai ina kyautata zaton wata ran sai mun kawo ta mata ruƙiyya tukunna.
Haka ne, kamar yadda ciki ba a yi shi don cin tuwo da fura ba, haka ido ba a yi shi don ya bacci kawai ba.
Za a kiyaye ne.
Ke kuma ki gyara a duk lokacin da tsoro ya zo miki, ki sa Allah a ranki. Imani da tsoro ba sa zama waje guda. Da zaran tsoro ya ga imani, guduwa yake. Allah ya sa mu dace.
To, ke kuma sai ki rage tsoro, kin gane ko?
Wato, idan na fahimce ki, tsoro yasa kika kasa barin gidan, ke kuma kasa sanar da wani.
Eh, yallaɓai.
Abin da nake so da ke, kada ki sanar ma da kowa cewa an kawo ki. Zan sa a maida ki gida, za kuma ki koma cike da ƙoshin lafiya. Ko da ke ma, zan maida ki da kaina.
Ya, ina labari ƙawata. Ai tun da na ganki da yammacin nan, na san akwai labari.
Ai na ji shirin ne ta yi yawa. Kusan kwana 3 kenan ina jiran ki kira ni, ke baki kira ni ba. Ke kuma baki ce min na zo mu gaisa da shi ba. Wai ashe abin naku ya zo lokaci guda da musuniya.
Wallahi ki bari kawai ƙawata. Wallahi an sace wayan. Ma ɓarawon har gida biyo ni ya sace.
Har gida. Kin ga ba wannan ba. Kwarmato na kawo miki da kuma tsegumi, ko zaki siya?
Ai tunda na ganki da yammacin nan, na san akwai labari. Ba ni in sha.
Daga gidan su Zarina nake. Ta ce min wai za ta zo da wanda za ta aura nan gidan, sai kuma ba su zo ba. Sannan kuma in gaya miki na yi juyin duniya ta nuna min wanda za ta aura, ta hana ni ganin shi. Wai yanzu ai maza ƙwanye sa ake yi kan.
Kai, amma ta min daidai. Ai ko ni yanzu na samu wani, ba za ki taɓa ganin shi ba sai an ɗaura auren.
Au, ki ce bakin ku ɗaya ne.
Ni fa kin gani na a yanzu idan na samu miji, wallahi aure na zan yi in huta, kowane iri ne ko don ko idan muka yi wasa wallahi duk karatun da muka yi zai tashi a.
Za ki iya gaya musu cewa Goslo ne ya tsare ki a hannu.
Na gode sosai.
Na fara gano bakin zare, sai dai har yanzu akwai zargi da kuma lauje cikin naɗi. Mission a ya zo ƙarshe insha Allah.
Kin ga hadari ya riga ya taso. Yanzu dai zan shiga gida. In ya so in Allah ya kai mu gobe sai mu je mu gani duk wani abin da take boyewa, sai mun binciko shi mun gani.
Kina bani mamaki wani zuban. Ke idan kin kai kuda wajen kwakwa da dubawa sai kin gashi. Ke duk gulma na ni ma na yi na yi in gan shi ba, wallahi ban gan shi ba. Aha.
Shafa? Ya aka kika daɗe haka, Umma na ta neman ki?
Eh, kin san yamma yayi, gosulo ne.
Okay, to shikenan, sai ki sauri ki shiga, tana neman ki. Ina.
Ƙarya ne, ƙarya ne. Ganin sa ne a danja ita da samari a mota ana ta holewa.
Falmata kenan, ba dai Shafa kika gani ba. Dan gaskiya Shafa ba haka take ba.
To ki je ki matsa bakin ta ki ji kamshin gaskiya. Ke, ni fa zan wuce gida ga hadari.
Shikenan.
Bayan da ya ƙasa.
Saboda gulma har kina iya manta ƙofar hanyar da zaki bi ki wuce. Umma.
Na'am.
Ashe maganganun da ya Nura ke faɗi a gidan nan gaskiya ne? Ashe Shafa munafuka ce?
Ban gane ba, ban fahimce ki ba.
Ga ta nan ki tambaye ta. Umma, wai har ta kai Shafa maza na zuwa ƙofar gidan nan suna ɗaukar ta a mota suna fita?
Ke Shafa, ki ji tsoron Allah. Ni fa ban ɗauke ki bai aiki ba. Na ɗauke ki kamar 'yar gidan nan. Ya kamata ki kare martabanki da kimar da Allah ya miki.
Na gode Hajiya. Insha Allah ba zan baki kunya ba. Gaskiya za ta yi halinta.
Oh, wato kina nufin sharri zan miki. Ke Shafa!
Tasnim. Mun daɗe muna tare da ke a gidan nan. Ya kamata idan za ki yanke hukunci, ki dinga tantance abin da ya kamata ki dinga faɗi.
Hajiya, shuka fa ta ya idan makwarwa, kuma wacce ta faɗa min ba za ta mata sharri ba. Ga ta nan ki tambaye ta.
To ya isa haka. Ba na son dogon zance. Mara mutunci. Ba ni kika ha'inta ba, kanki kika ha'inta. Dan ki ci ga miki, domin so nake dora ki a tarbiyyar da duniya za ta ga ki ta alfahari da ke. Amma yanzu ke kika jawo ma kanki zagi. Munafuka. Mara mutunci. Umma, ki ba? Eh, mara mutunci. Ni kike tambaya wai me kika yi? Umma, lafiya? Ki ba abin da ta yi. Har ke kina da baki ki buɗe baki kina tambaya na wai me kika yi? Kondo? Muguwa azzalima tana ce da mu daga zina. Mara mutunci. Wai har shi ne take tambaya na wai me ta yi?
A munafuka ce.
Munafuka mara mutunci.
Ina jinki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a mama, mu ƙara haƙuri kaɗan.
To kin ga zancen nan mu bar shi a hankali, ni na san abin da zan yi.
Zan kira ki idan Uncle Bashir ya dawo.
Mama?
Ki ji, ki tabbatar tukun.
Lafiya na ji kina ta doka salati haka, ina lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ke faruwa?
Yaya ki Sa'a ta tabbatar min da cewa ba ku yi da kowa za ki kawo a matsayin mijin aure ba. Ta yaya kika samu Umar bayan sun raba ki da shi? Za ki gaya min gaskiya ko sai na saba miki? Ni za ki wa ƙarya?
Dan Allah mama, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri ki yafe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in kira Uncle Bashir in ji ta bakin shi.
Sannu inna. Na yi ta kiran lamban yaya tun ɗazu, tun ɗazu na kira ban samu ba inna. Allah ya baki lafiya. Ba sai ki sha ko? Sannu. Amma bari in ƙara try ko zan same shi. Ya shiga. Hello yaya. Ina ta neman numban ka, ina ta nema bai shiga. Eh, a lafiya lau. Eh, ga Umma ina son za ku yi. Eh.
Wa alaikum assalam. Umar, kana lafiya? Umar, duk abin da kake ciki, don Allah ka bari ka taho.
Jikina ne ya tashi. Ya matsa min. To, shi kenan. Sai ka zo.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
Umar.
Na'am.
Don Allah don Annabi ka yi haƙuri ka rufa min asiri. Wallahi zan faɗa maka duk abin da yake faruwa daga baya wallahi.
In tsaya in rufa miki asiri. Ni nawa asirin ya toni kenan? To wallahi yau ko mutuwa zan yi sai na bar gidan nan.
Ƙarya kake yi. Ba za ka fita ko ina a gidan nan ba. Dan na riga na sanar da hukuma. In kaga ka fita gidan nan, hukuma ne ta fitar da kai dan na riga na sanar da hukuma a station zaka kwana.
Hajiya, dan girman Allah ni ban hana ki binciken ki ba. Ki binciken duk da zaki a kaina. Amma maganar ki haɗa ni da hukuma dan girman Allah a bar wannan magana. Yanzu haka mahaifiyata tana can a kwance ba ta da lafiya kuma babu wanda zai kula da ita.
Wai ni ina son in san ta yaya kai ka yaudare yarinyar nan har ka shigo cikin gidan nan.
Mama, wannan fa ba shi ba ne Umar ɗin da kuke zargi. Ki tambayi Uncle Bashir, ba Umar ɗin da kike zargi ba ne. Ba shi ba ne wannan wallahi. Ba shi ba ne.
Wuce. Maza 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 ki zo. Wuce. Maza ki kwashi kayanki. Ba na son ɗaukan magana. Ungo. Wannan kuɗin watan ki ne da wancan da kike bi na da wannan ma da bai gama karewa ba. Maza ki tattara ki tafi. Ungo. An mana.
Amsa mana! A tun farko sai da na gaya muku yarinyar nan gogagge ƴar bariki ne kuka ƙi yadda. Gashi ne yanzu kun gani da idon ku. Kifi na ganin ka mai jar koma. Jafatu ki haƙuri. Allah ya ma na tsallake tarkon da aka samu. Ke ma insha Allah za ki samu. Kina duk ciwo ne. Hajiya ba yawan iskanci take ba. Na gayyace ta police station.
Yin me?
Na mata wasu tambayoyi ne.
Wai kai kana aiki da aljanu ne? Ya kai ka san maganar da muke tattaunawa kenan yanzu a gidan?
Tsabar ƙwarewa ne da sanin aiki da kuma amfani da shi. Na manta ya Nura ba mu gaisa ba. Assalamu alaikum. Mu gaisa mana.
Shafa, ki yi haƙuri bisa kasafin da aka yi, kin san sharrin shaiɗan ne da kuma hali irin na ɗan adam. Kuma wallahi kuma gaba ɗaya ma ni gaba ɗaya na fara dakata. Haka kika yi kike faman zargi. Yanzu ba gashi ba? Ai Allah zai bayyana mai gaskiya ko?
Umma, dama ina son in tambaye ki.
Menene?
Dan Allah me kuka gani da ya tabbatar da zargin da kuke a kaina?
To kuma roba muka gani.
Umma, menene shi?
Wani abu ne da mazinata suke amfani da shi saboda kada su yaɗa ma junansu cuta.
Kin dai ji? Shafa, je ki kawo min kofi ina so. Ke yana ma cikin jakan naki ba san me amfani shi.
Mu je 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 mana. Ina mun je mu je mu je mu je mu je.
Mama? Yar uwanku ne da kwashe-kwashe ta kwaso mana. A'a. Sako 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 ka. Hello? Eh, yana hannun hukuma yanzu, yanzu aka tafi da shi, yanzun nan.
Umar, ka yi haƙuri. Na san ni na jefa ka duk irin cikin halin da ka shiga a yanzu. Amma insha Allah ni zan cire ka a cikin halin da kake ciki.
Marina, abin da ya faru da ni na ɗauke shi a matsayin ƙaddara ne da kuma ganganci da kasada. Sai gashi na kafa mummunan tarihi da kuma yi baƙin jini.
Ba kai ba ne Umar ɗin da Uncle Bashir yake tunanin shi ne. Akasi aka samu. Kai da shi ba halinku ɗaya ba. Kai halinka yana da kyau, shi kuma ba yi da hali.
Yanzu ne ga wannan Umar ɗin ne? Menene ya alaƙanta dangantaka ta da shi ne wai?
Allah ya jarabce ni da faɗawa tarkon Umar mai ƙaurin suna. Kwata-kwata shi wancan Umar ɗin ba mutumin kirki ba ne. Ba shi da hali mai kyau. Na tsane shi, ba na son ganin shi. Amma ban san yaya aka yi ya zo ya mamaye zuciyata har ya zo ya samu galaba a kaina ba. Na tsince shi a hanya mafi gurɓata. Daga ƙarshe kuma ya so ya ruguza min tawa rayuwar. Daga ƙarshe na yi da na sani me yasa na san shi, me yasa na shiga rayuwarsa. Me ya kaka ƙofar gidanmu?
Gargaɗi da jan kunne da kada ki ƙara yi min katsalandan.
Da wannan abun ba. Duk wanda ya faɗa kuma sharri ya min, ni ban san komai ba.
Sharri, sharri.
To mama ce ta faɗa min saboda yanzu muka gama waya da ita, saboda haka sai ki san na yi.
Mun shiga uku. Wallahi tallahi da abin da aka gaya mata ma ni na san sharri ya kai. Anti, dan Allah me aka ce mata na yi? Ki faɗa min mana.
Wannan kuma ruwanki, domin ni na saba miki ƙarya. Idan kuma tana faɗa a ji sai ki kira ta ki tambaye.
Don Allah don Annabi ki faɗa min saƙon mama. Wallahi jiya ko bacci na kasa. Har tsoron kiranta nake yi a waya saboda ban san me za ta faɗa min ba. Don Allah ki yi haƙuri ki faɗa min.
Kin sa mama baƙin ciki. Kin sa an zo har gida ana gaya mata maganganu akan ta barki kina abin da kika ga dama. Sanda kika sa Umma ta zubar da hawaye. Gashi sun baki sati 2 akan idan baki fitar da miji ba za su aura miki duk wanda suka ga dama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za su aura min wanda suke so. Na shiga uku.
Kin gama secondary school, a mutunci a miki auren ki ki ƙarasa karatun ki a gidan mijinki kinki yawa gari ya waya. Kaf ƙawayenki daga mai 'ya'ya biyu sai uku, amma ke kin ƙi yin aure kin tsaya kwashe-kwashe.
Assalamu alaikum, ya nake jin hayaniya?
Da ni da mutum ya zaka ci.
To, Zarina.
Na'am.
Ki kwantar da hankalinki. Idan na dawo za mu yi magana. Kina ji na?
Assalamu alaiki.
Amu alaikum assalam. Baƙo daga ina?
Na san ba za ki gane fuskan nan ba a yanzu, saboda a baya kin santa da taɓo, ƙazanta da mummunan hali.
Yanzu kuma fa, sunanka ne ya canza ko fuskarka?
Jiya ta wuce, yanzu ta yi, an jima ba ta zo ba. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu, ya kuma sada mu da annabin rahama.
Amin. Faɗi ta gaba, yanzu sauri nake yi kaga makaranta zan tafi.
Wannan shine dalilin zuwa na, domin ki hukunci ki kuma sa ni a hanya mafi dacewa.
Sai kuma kai rashin sa'a ni ba alƙali bace ballantana in yanke maka hukunci.
Wallahi ni musulmi ne.
Musulmi ai ba ɗan ta'adda bane. Duk musulmi na ƙwarai baya ta'addanci. Tir da wannan mummunan ɗabi'ar taka. Tunda har za ka iya cire wuƙa ka kashe ɗan uwanka musulmi, sannan kuma kana kiran kanka da sunan musulmi. Wallahi babu musulunci a tattare da kai. Tir da wannan mummunan ɗabi'ar taka. Amma kuma ina so ka sani, duk musulmi na gari ba ɗan ta'adda ba ne. Kaga tafiya ta ni Islamiyya zan tafi.
Zarina. Ni nawa shawaran, kina ji na? Idan kina da wanda kika ga cewa kina so, sai ki fitar da shi domin a ɗaura muku aure. Kina ji na? Kafin lokacin da aka zayyana ya yi. Kina jin wannan magana? Idan kuma ba haka ba, gaskiya ina iya cire hannuna cikin wannan lamarin.
To, ni ma dai nawa sai dai ido don abun ya fi ƙarfinmu.
Shikenan yaya, na gode. Dole ne yasa na gabatar da Umar a matsayin miji. Daga ƙarshe kuma ashe Uncle Bashir ya san shi. Shi ya tabbatar mana da cewa ga irin ta'addancin da Umar yake yi. Shi yasa ya ce shi babu hannun shi a cikin auren da za mu yi da shi Umar ɗin. Daga ƙarshe shawarar da aka bani, aka umarce ni da in koma gida. Shi yasa na tattaka na dawo gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka san shi ne?
Ƙwarai kuwa. Gaskiya kin yi sakaci kin kuma yi ganganci da har kika yi kasadan ba wannan mugun mafaka a cikin zuciyarki. Saboda abubuwan da yake aikatawa na laifi ni ga ne ba ce ba.
Zuciya ta yau ɗimuwa, tarkon soyayya ya yi mini sarƙaƙiya, shi so ashe baya gushe.
Ya haƙuri da mu, Hajiya.
Hakuri, alhamdulillah, yallaɓai.
Yau alƙalman bincike sun faɗo kanki.
Kuma? Ni da kaina?
Waye Nura? Wace alaƙa ke tsakanin ku da shi?
Nura dai ɗana ne na cikina, halak malak. Kuma yana da kyakkyawan mu'amala da mutane, kuma gashi da ibada.
Ko akwai alaƙar aure tsakanin Nura da Tasnim?
Haka ne.
Yanzu idan aka ce miki Nura ya kisa, irin
Dakata! Ka taƙaita tambayoyinka akan ɗana, kuma ka janye mummunan hurumuka akan ɗana.
Mu ke da hurumin tsara ma kanmu yadda za mu yi aiki, ba ke ba. Mu ke da ikon yin bincike gida, ofis, duk inda muka so za mu yi shi. Ina so ki riƙe girmanki, don idan ya rushe ba za ki taɓa jin daɗin tafiyar nan ba.
Ya daɗe bai rushe ba. Ya daɗe bai rushe ba. Idan ya rushe sai me? Daidai nake da ku, dan na ƙyale ka? Ha kawai? Ya daɗe bai ruguje ba.
Amina. Amina.
Na'am, inna.
Zo. Amina. Za ki ɗan ɗauko waya ne, ki kira min yarinyar nan. Ya ma sunanta? Suna mai sunanta da wahala.
Inna kenan. Zarina, sunanta Zarina yake.
To, Zarina.
Ma'anar sunan da Hausa shine yarinya sarauniya mai fasaha kuma mai basira. Shine fa Hausa sunan.
To, ɗauko waya ki kira min ita.
To shikenan.
Wani irin kalmomi kika furta ma ɗan uwanki wurin nuna mashi cewa ba kya son shi? Sannan da wace irin siga ya ɗauke ki? Sannan da wace irin siga ya ɗauki maganar ki?
Wannan alaƙar da take tsakanina da ɗan uwana sirri ne wanda ina tunanin ko ummanmu bata san da wannan maganan ba. Lafiya?
Ruwan da kika bani yana da sanyi, amma ya kasa sanyaya min zuciyata. Lokacin da na haɗe shi, da zarar ya shiga maƙoshina, sai ya fito ta idanuna. Hakan yana nuna cewa duk abin da ya ɓata zuciya.
Kalamanka na da tsauri, amma har yanzu na gagara ganewa. Ka fassara min su mana yadda zan iya fahimta.
Kina faɗa ne daidai gwargwado. Kina tarairaya ta yadda ya kamata. Sai dai har yanzu ban kai ƙololuwa a zuciyarki ba. Ki gaya min gaskiya don Allah. Hakan ya zama sirri tsakanina da ke. Ina so in rungumi ƙaddara. Ina so in samu mahalli a zuciyarki.
Ke da kan kika zo kes ɗin ki.
To, ai dole ne in zo. Zargi ya sa na sa an kama ɗan mutane?
Dama ko da baki zo ba za mu neme ki. Kawai dai mun yi bincike yadda ya kamata, mun gano babu hannunsa a ciki.
Shikenan.
Ba wani zargi akan shi insha Allah.
Me ya kawo ki police station kuma?
Ki bari kawai, wallahi labarin na da tsayi. Kan maganin kes ɗin nan ne, kin san har yanzu ba a gama ba. Ke kuma me kawo ki?
Ina wannan guy ɗin da kika gan shi a gidan police sun tafi da shi.
Ha, wanda oke ran da muka zo gidanku da Falmata kenan muka. Allah sarki.
Abin da ya kawo ni kenan akan kes ɗinsa.
Kamar Umar. Umar.
Tasnim. Tasnim, ashe da rabon dai za mu haɗu. Allah ya kaddara sai mu haɗu.
Kin san shi ne?
Ai wannan ita ce sanadiyyar zuwa na garin nan.
A ina ka santa?
Wannan ita ce ta sauke ni a gidansu lokacin da na zo ina ta neman ki ban ganki ba.
Dama kin san shi ne?
Ba shi ba ne wanda kika ga an zo an kama shi ranar nan a gidan mai 'yan sanda?
Haba, ni ko da na ji. Munafuka. Okay, wato shi yasa kenan kika hana kowa ya shiga ya gan shi ko? Saboda kin san munafincin da kika hada. To Umar nawa ne ni kaɗai.
Kin san kina son shi, menene dalilin da yasa zaki kashe wayanki? Kina da bakin magana ne? Abeg, let me see chance.
Kar ki gaya min maganar banza, saboda ni ya zo garin nan.
To in saboda ke zo gari nan baki same shi ba kuma kin kashe wayar shi, wannan so ne? Me yasa zaki kashe wayar?
Kai, kai, kun mutane shiru. Wannan ne iskancin banza ne za ku zo mana office ku dinga mana haukan banza. Ai kuma shiru. Yanzu ya kamata a sasanci a saka.
Officer, ni fa idan ka ga na daga kafata na fita, to tare da Umar na fita.
Saboda ke kika kawo shi nan, babu inda zai je. In kin ga ya bi ki to na daina numfashi, kafa ta kafarsa.
Amma kin san saboda ni ya zo garin nan?
Saboda ke kuma me yasa kika kashe wayar ki in kin san saboda ke ya zo?
Ya isa, ya isa, ya isa. Ha. Ku kama hanyar ku ku tafi. Mu za mu je mu daura shi a mota da
A'a wallahi gaskiya officer ba zai yiwu ba, kafa ta kafa shi tunda ai dama gidan.
Ke Zarina, ya isa haka nan.
Eh, ai dole ki ce mata ya isa, saboda kun haɗa baki kun kawo bawan Allah, saboda ku da baku san darajar bako ba, kun haɗa baki kun kawo bawan Allah kun zo kun kulle shi.
Ke da ki ba shiru, ke da kika san darajar bakon me yasa kika kashe wayarki?
ba da
Da ba ku da yake ba. Hey officers, ku zo ku fita mun da wayannan ba su fita ba. Ha? Jama'a sa kunya kai.
Yanzu ni kike ma rashin kunya? Ni kike wa rashin kunya?
Wannan za ku mai da shi. Za mu kai shi.
Menene in ta miki rashin kunya mama mu je, ai ba ta san darajar iyaye ba, dole ko ma me yasa?
Kamar ku da ku san darajar bako ba ba?
Allah ya saka da alkhairi umma. Na gode da karamcin da kuka min. Ni ma zan koma gida yanzu.
To, Allah ya kaddara saduwar mu. To Umar, sai yaushe kuma?
Ai Hajiya, babu rana bare wata. Tunda Allah ya kubatar da ni, ba na tunanin kuma zan sake dawowa ta nan waje ta.
Yanzu Umar tafiya za ka yi kaɗan. Don Allah Umar ka yi haƙuri, kar ka guje ni. Don Allah Umar kar ka guje ni.
Haƙuri zaki. Ni ma yau dole in tafi in je in ga mahaifiyata insha Allah. Kawai sai dan ce miki Allah ya kaddara saduwar mu.
Na shiga uku.
Ba shi yasa na yi tunanin garan ɗauko kin kawo kin haɗa ki da ita. Tare za ku mutu ai. Sa hannu ko kuwa?
Mu tafi gaba ɗaya.
Kasara na yau zuciya ta yau ɗimuwa, tarkon soyayya ya yi mini sarƙaƙiya, shi so ashe baya gushewa, da rai da rabo tsanan ishewa, kasadar so zanyo domin kulawa, duk da cewa kamanninta ban sani